Saboda nauyin Qur'ani. Allah ya bamu, ya sa mana albarka.
Amin.
Kuma idan kana karanta Alqur'ani, Qur'ani zaka riƙa jin daɗi kamar kana da kuɗi. Kuma Qur'ani ɗin nan, bari ku ji wani abu. Suka ce falalar Ramadana, Ramadana saboda falalarsa ana buɗe ƙofofin, wato ƙofofin aljanna, duka ƙofofin aljanna da kuka sani ana buɗe su lokacin Ramadana. Sa'annan ana rufe ƙofofin wuta, wato cikin Ramadana duk ƙofan wuta za a kukulle, a samu padlock irin na wuta, sai su a sa mala'iku su kulle. Sa'annan kuma shayaɗanu a kama su a ɗaure su da sarƙa, sarƙa irin da Allah ya sarƙan da ake ɗaure shaidanu, ba irin can ɗinmu wannan can da muka sani ba, a ɗaɗɗaure su. Kuma wanda ake ɗaure su da Ramadana, sunan aljannun ana kiransu maradatul jinnu, su ne ake ɗaure su. Falalar Ramadana har yanzu, Ramadana azumi yana ƙone zunuban mutane. Idan kana yin azumi yana ƙone zunubai, kamar yadda zaka sa wuta kana ƙona itace ko kana ƙona kara, to haka azumi yake ƙona zunubai. Allah ya ba mu ikon yin azumi daidai kuma ya ƙona mana zunubai.
Amin. Amin.
Haka nan kuma sai ƙiyamun laili. Wannan ƙiyamun laili da tarawih shi ma yana sa wato mutum ya zama mutumin kirki a lokacin Ramadana, in yayi zai zama mutumin aljanna. Sa'an nan kuma har yanzu dai azumin watan Ramadana, idan mutum yana karanta Alƙur'ani a koyaushe yana da lada mai tarin yawa. Bal aikin Ramadana, duk aikin da ka yi ana ninka shi ninkin ba ninki ne, ninkin ba ninki. A Ramadana in ka karanta Alƙur'ani harafi ɗaya a wajen Ramadana lada 10. Sa'annan idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim za a baka lada 170 da wani abu, za a baka lada. To in a Ramadana ne ka ce bismillahi sai a maka dublin ɗin ladan. Ladan aka ce ana ninninkawa, to ba ninki biyu ba, ba ninki uku ba, ba ninki huɗu ba, an ce ana ninninkawa. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi aikin alkhairi a cikin watan Ramadana kamar yadda muka saba yi a ciki, ko karatun Alƙur'ani